Da baka haram, babi na 18. Bismillahirrahmanirrahim. Shiru Humaira ta yi, ta gaza cewa komai, maganar Anta Sakina ce take kewaye zuciyarta inda ta ce, "To ki sani wannan wasan ya ƙare matakar ina gidan nan." Nan dai Binta ta ci gaba da yi wa Humaira nasihohi masu ratsa jiki, tare suka yi ni gwanin ban sha'awa. Ranar Litinin da safe Anta Sakina ta umarci Humaira da ta shirya maza ta tafi makarantar kamar yadda ta yi alkawari. Ta kawo kuɗi ₦20,000 a gaban Momi ta mika mata tare da cewa, "Ga kuɗin registration ɗin, ki je ki biya, idan akwai wani abin da yake buƙata kuma ki sanar da ni. Allah ya kiyaye ya kuma ba da sa'a." Humaira ta amsa da amin, na gode. Momi ta yi matuƙar farin ciki da jin daɗin yadda Anta Sakina take mu'amalantar kanwar tata. Addu'ar fatan alkhairi ta yi musu gaba ɗaya tare da jaddada musu muhimmancin haɗin kai da zumunci da kulawa da ɗan uwa. Ta sauke nasihar tata da ƙara jan kunnuwan Humaira sosai haɗe da buga mata misalin matsalolin rayuwa iri-iri da yadda ake magance su har a kai ga cimma kyakkyawan buri. Nan dai Humaira ta shirya ta fita kai tsaye bankin da suke biyan kuɗin makarantar ta nufa. Ta biya sannan ta isa makarantar, a can suka haɗu da Binta a caf ɗin Sadiq. Binta ta yi farin cikin ganin komowar kawar ta cikin makaranta. Nan take ta karɓi scratch card ɗin ta shiga shafin yanar gizon makarantar ta yi mata online registration. Ta fitar mata da semester form sannan kuma ta raka ta ofisoshinsu da ake sa hannu aka sa mata. To wannan kenan. A ɓangaren soyayyar Sadiq da Binta kuwa abin sai son barka, domin tuni aka yi bekonsa an tsayar da cewa bikin zai kama a cikin watan da za su kammala karatu gaba ɗaya. Humaira bata ji daɗin labarin ba, to amma ko kusa bata bari hakan ya bayyana a fuskar ta ba. Allah tilas ta hiɗiya kishinta, daga baya sai ta fahimci ashe shaiɗan ne yake ƙoƙarin haɗa ta da aminiyar tata, domin Binta mutum ce har mutum. Duk inda ƙawar arziki take to Binta ta kai, don haka sai ta riƙa nuna farin cikinta, don haka sai ta riƙa nuna farin cikinta da yin fatan alkhairi, sannan kuma ta daina yi wa Sadiq ɗin wulakancin da take masa a baya. Hasali ma kaf ɗin ne ya zame mata wajen zama a duk lokacin da suka fito daga lakca kafin su shiga wata, kasancewar Anta Sakina ta kafa mata takunkumin yawo da wasu ƙawayen wanda ba Binta ba. Sadiq ya fahimci iyayen Binta ba masu ƙarfi ba ne sosai, hasali ma gashi sun mutu, saboda haka bai ɗora musu wani nauyi ba. Cewa ya shi yarinyar yake so, don haka ya yafa komai na dangane da kayan ɗaki, shi zai yi masa komai. Sai dai a hannu guda kuma yana fuskantar cikas da ƙalubale sosai ta ɓangaren matarsa Minat, domin lokacin da ya sanar da ita ƙudurin nasa na auren Binta, tsalle ta yi ta dire ta tayar da kayan ƙayar baya ta ce sam bai isa ya yi mata kishiya ba, ba za ta saba ba, wai bindiga a ruwa ba zai yiwu ba, sai dai ya zaɓa ko ita ɗin ko kuma Bintar. Babu wani irin kalar rashin mutuncin da tashin hankalin da bata nuna masa ba. Ta yi tijarar ta son ranta, to sai dai duk wannan abin da ta yi bai bata wa Sadiq rai ba. Shi a kullum ba abin da yake illa ganin ya shawo kanta ta hanyar faranta mata rai. Burin sai ya fahimtar da ita cewar ba wai gazawa ta yi wajen biya masa bukatunsa da kula da shi ba. Sannan kuma ba wai son ta ne ya ragu a zuciyarsa ba. Abu dai har ya yi tsanani da ya daina kula shi gaba ɗaya. Hatta wajen aikin ma ta daina zuwa taimaka masa. Kyautuka iri-iri babu wanda ba ta gani, amma fur ta rufe ido ta ce ita kawai ya gaji da ita ne shi yasa zai auri wata. Dama haka maza suke. Wata rana da safe bayan Sadiq ya shirya zai fita, sai ya zo mata da nufin ya nuna mata wata soyayya da suka sabar wa kansu kafin takun saka ya shiga tsakaninsu. Kamar yadda suka saba kullum da safe idan zai fita aikin, sai sun yi 'yan wasannin faranta zuciyoyin juna da ƙara ƙaunar juna. Wani lokacin ma garin yin wasan nan har wanka suke wajabta wa kansu. A wannan safiyar Sadiq ya buƙace ta sosai, yanayinsa ya sauya gaba ɗaya. Idanuwansa sun yi jajir kamar gauta da aka shanya a rana. Ya ɗauki hannunsa ya kai zai taɓa ta, sai ta tura hannun tare da cewa, "Ka je can wajen wacce zaka aura ɗin ta yi maka abin da kake so. Ni a yanzu ba mace bace, me kuma zaka ji a jikina?" Murmushi kawai yayi ya ƙyale sai ya fice abinsa. Fitarsa ke da wuya wani barci mai daɗi ya kwashe ta. Cikin barcin ta yi wani mafarki an ce mata, "Yanzu kin hana mijinki abin da yake buƙata saboda son zuciyarki kawai. Kuma sai kin san babu wacce za ta iya bashi wannan abin duk faɗin duniya idan ba ke ba. To ki sani idan fa ya ga dama zai iya samar wa kansa wannan farin cikin da kika hana shi. Ke ce ya halatta ki bashi, amma kin bari shaidan yayi wasa da tunaninki. Me za ki yi da shi idan baki bashi ba? Menene amfaninsa a wajenki? Kin ga ko wannan dalili kadai ya isa ya sa shi da aure. Mijinki dai mutumin kirki ne, kowa zai iya shaidarsa. Bai ɗora wa kansa baƙar ƙaddarar neman matan banza ba. Sannan kuma da ya tashi neman auren sai ya nemi 'yar dattijai mai nutsuwa da tarbiyya wacce za ku yi zaman lafiya da kishi mai tsafta. Don haka a hirɗinki ki shiga taitayinki tun kafin ki kai shi bango. Kin yi sa'ar miji mai haƙuri da sanin ya kamata, mai halin dattako, don ƙwarai irin albarka ne. Shi ya sa ma yake rarrashin ki, da a ce kin haɗu da ɗan tijara.
Ko sanar da ke ba zai yi ba, sai dai ke tsinci labarin a gari. Idan kuma kika ce bai isa ba, nan take zai yanka miki biza zuwa inda kika fito. To saboda haka kishi ba hauka ba ne, ki saurari mijinki ki masa biyayyar da kika saba. Ina son ki fiye da tunaninki. Firgigi ta farka daga barcin tare da faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nan take ta fara nadamar irin abubuwan rashin kyautawa da ta yi wa Sadiq ɗin. Zuciyarta ta fara raunana, tausayinsa ta riƙa ji yana ratsa mata zuciya. Miƙewa ta gwiwoyinta sanye ta shirya ta biyo shi makarantar da yake ba shi da lakta ta safe. Kaf ya buɗe ya fara wasu 'yan aikace-aikace, Binta ko tana aji tana ɗaukar lakta. Minat na isa kai tsaye ta nufi kaf ɗin ta shiga da sallama. Mamaki ne ya ɗaure wa Sadiq kai har ya gaza amsa mata sallamar. To me kuma ya kawo wannan yanzu? A ran sai yi wannan tambayar. Dan Allah ka yi haƙuri, wallahi sharrin shaiɗan ne, cikin sassanyar murya ta faɗi wannan maganar. Ya isa haka, ba komai matata, ni dama ban taɓa jin haushin ki ba akan wannan abu. Domin na san duk abubuwan da kika yi ba halinki ba ne, baki taɓa bata mini rai ba. Na sani akwai zafi a ce za a yi wa mace kishiya. Babu matar da aka taɓa yi wa kishiya bata tayar da kayar baya ba. Har ga Allah ba zan cutar da ke ba, kuma ba gajiya da ke na yi ba. Zan yi adalci sosai a tsakaninku. Kwalla ta ci koma kila idan Mina ta ɗora hannayenta ta yi akan kirjinsa ta ce, Na amince, Allah ya baka ikon kulawa da mu. Allah ya yi miki albarka, ya faɗa yana sakin wani lallausan murmushi. Nan ta zauna a kaf ɗin ta riƙa taya shi aiki har rana ta yi sosai. Misalin ƙarfe 1 sai ga Binta nan ita da Humaira kallon banzar da Mina ta saba yi wa Bintar tun lokacin da ta samu labarin soyayya ce ke wakana tsakaninta da mijin nata. A yanzu bata yi shi ba. Abin da ya ƙara tabbatar wa Sadiq ɗin cewa lalle da alama Mina ɗin ta sadu da ta miƙa kai bori ya hau. Salamu alaikum, Binta ta yi sallama kafin ta gama rufe bakinta. Minat ta amsa da cewa wa alaikum salam. Mamaki ya kama Binta sosai, abin da ya sa ta saki murmushi kenan suka gaisa cikin fara'a da sakin fuska. Humaira da Sadiq kuwa sai kallon kallo, babu wanda ya yi wa kowa magana a jikinsu. A nan dai Sadiq ɗin ya bar su ya tafi masallaci, wanda kuma da zarar ya yi sallah lakta zai shiga. Akwai ɗaliban da suke jiran su, su kuwa su Binta da Minat da Humaira hira suka ci gaba da yi yayin da tunani da mamaki suka mamaye zuciyar Binta game da yadda kishiyar tata ta jefar da makamanta take shirin rungumar kaddara. Bayan watanni 2, kawo yanzu dai an ɗaura aure tsakanin Usman da amaryarsa Laila, har mata tare magulmata da yan kai rahoto sun kai wa Anti Sakina labarin auren, amma sun ko a jikinta wai an ya kushi kakkausa, ko a mafarki ba ta fatan Allah ya sake haɗa ta da Usman, kai zancensa ma ba ta ƙaunar a mata, ta riga ta shafa babansa daga cikin littafin rayuwarta, babu shi a gabanta ko kaɗan. Abin da ya yi saura tsakaninta da shi shine haɗuwa a gaban Allah ranar sakayya. Shi kuwa sai fankama yake yi yayi aure ya bar ta a ƙasa, saboda rashin kunya ma har cewa yake ita ce ta zalunce shi, shi yasa Allah ya saka masa da wata matar cikin gaggawa. Kimanin wata guda da tarewarsu, Laila ta samu ciki. Ko da yake babu tabbas in sai da ta tare sannan ta samu cikin. Ta yi murna sosai bayan da likita ya tabbatar mata tana ɗauke da juna biyu. To sai dai shi Usman a nasa ɓangaren aka san murnar yayi. Shi kan bai shirya gidan yara ba a yanzu. Baya buƙatar haihuwa a kwana kusa. Lamarin da yasa ya buƙaci da a zubar da cikin. Why not ayi abortion ɗin cikin nan, sai mu bari in the next five sai mu fara ijiye babies ɗin. What? Ban gane me kake nufi ba. Kana nufin sai mu zauna har tsawon shekara 5 babu haihuwa? Gaskiya ban amince ba. Da sake an ba mai kaza kai. Ina son baby na, ba za a zubar mini da ciki ba. No, baki gane ba, haihuwa daga yin aure babu daɗi. Kin ba mu ba mu yi wata rayuwa mai daɗi ba, yara su zo su hana mu sakat. Gaskiya ni ban yarda ba, yara ba sa taɓa hana mutum jin daɗin rayuwa. Daɗin rayuwar ma ai baya cika idan mutum baya ganin yaran a gabansa. Gaskiya ka sauya tunani. Usman ya buga ya raya tun yana bin ta talalama da rarrashi akan ta yarda a zubar da wannan cikin da aka riga aka samu. Amma Laila ta yi furtaƙi har ran sai ya fara ɓaci, ya shiru takalman sai ya fice ya bar mata gidan. Ita ma sai ta ƙara fusata ta hau sama sai bambami take ta namita. Wallahi ƙarya kake, baka isa ba. Ba zaman bariki muke ba, zaman aure ne, don haka dole mu haihu. Ba wanda ya isa ya zubar mana da wannan cikin sai ta sa sai ya taka ƙasa da yardar Allah. Kowa ya siyi rariya ya san za ta yi zuba ai. Tun daga wannan rana farin cikin da zaman lafiya ya fara ƙaura daga gidan, ra'ayinsu game da haihuwa ya sha bamba. To dama dai shi Usman ba mutum ba ne mai son haihuwa ko kaɗan. Ba wai haihuwa da wuri ba ne baya ƙauna, kwata-kwata yaran ne baya so. Ko Anti Sakina ma maganin hana ɗaukar ciki ya riƙa bata a dabarance ba tare da ta sani ba. Shi yasa har ta bar hannunsa ko batan wata bata taɓa yi ba. To amma da alama yanzu ya haɗu da ƙarfen ƙafa mai wuyar sha'ani. Laila ta turje ta ce sai ta haifa masa 'ya'ya, ba ma ɗaya ko biyu ba, sai inda Allah ya tsayar. Idan ya gani, idan ya ga dama ya riƙe, idan bai gani ba ya watsar.
To a ɓangaren Anti Sakina kuwa, tana nan tana ci gaba da saide-saiden kayanta har iddar ta jaka, babu abin da ya dame ta, hankalinta ya kwanta sosai. Ita a yanzu san bata sha'awar komawa duniyar ma'aurata a kwana kusa. Duk cewa wasu mazan sun fara nuna kwarkwasa gare ta, musamman abokan aikinta, amma dai ta ƙi bada fuska. Anti Zahra'u ce take wa Anti Sakinar wani hange, sai dai ta rasa ta yadda za ta bayyana mata abin. So take ta yi wa Yaya Ahmad ya yi aure Anti Sakina. Idan masu bibiyar wannan labari za su iya tunawa, matar Yaya Ahmad wato Farida ta rasu akan gwiwa lokacin haihuwa, kuma har kawo yanzu bai yi wani auren ba, duk da matsin lambar da yake fuskanta daga wajen hajiyarsa da kuma ita Anti Zahra'u. Babu shakka ya dace a ce tuni yayi wani auren. To sai dai gani yake kamar ba zai iya samun wacce za ta maye masa gurbin Faridar ba, domin duk inda mace ta gari ta kai, to Farida ta wuce nan, tana da kunya da tsananin haƙuri. Wata rana Anti Sakina ta je gidan sa Anti Zahra'u, suka yi suna hira gwanin sha'awa. Bayan ta tafi sai Anti Zahra'u ta samu hajiyarsu take ce mata, "Hajiya, dama ina son mu yi wata magana ne da ke, amma ban sani ba ko ke ma kin hango dacewar abin." Hajiya na kishin gida bisa kujera ta ce, "Ina jin ki, wani abu ne haka?" Hajiya, dama ba wani abu ba ne, da a ce Yaya Ahmad zai ji shawara ta kawai ya auri Anti Sakina, ko ya kika gani? Hajiya ta yi murmushi tare da cewa, "Lalle kam yau kina ganin ko zancen auren ma ba sa so a yi, abin dai da kamar wuya, zaman akuya a fadar kura. To amma ga wani hanzari ba gudu ba, ita Sakinar ce ta nuna tana son shi ko kuwa dai shirin ki ne?" Hajiya kenan, ba ita ce ta faɗa ba, ita ma kamar yadda Yaya Ahmad din baya son a yi masa zancen aure, haka ita ma take. Amma duk wannan hasashen su ne, idan Allah ya kaddara aure a tsakanin su babu wanda yadda za su yi. Sai Allah ya sauya zakatansu da tunaninsu nan take. Ni dai na san Anta Sakina, in dai har Yaya Ahmad zai nuna yana son ta, to ba za ta taba juya masa baya ba. Ina son na faɗa masa tun lokacin da ta gama iddar ta, to amma na rasa ta yadda zan bullo wa lamarin. Don Allah Hajiya ki shawarce shi. Ke dai kika san yadda zaki yi masa ya amince. To shikenan, Allah Ubangiji ya tabbatar da alkhairi, insha Allah zan yi masa maganar. Haka kuwa aka yi. Washe gari da safe Yaya Ahmad ya zo gaida Hajiyar kamar yadda ya saba kafin ya wuce kasuwa. Bayan sun gaisa din, jim kaɗan ya miƙe zai tafi, sai Hajiyar ta ce, "Ab, ni na manta fa, ina son mu yi wata 'yar magana da kai." Ya koma ya zauna tare da cewa, "Ina jin ki, wace magana ce?" Hajiya ta yi murmushi sannan ta ce, "Kai ma ka san tatsuniyar gizo ba ta wuce ta koki. Batun aure ne dai da baka so a yi maka. Tunda kai ka gaza samun wacce zaka aura, to ni na zaba maka, kuma ina fatan ba za ka watsa min ƙasa a ido ba, saboda wajen kunya ne." Murmushi shi ma yi mai sauti kafin daga bisani ya ce, "Hajiya kenan, kin dai matsa sai na yi auren nan. Yan matan ne na yanzu sai a hankali. Ba jin magana suke ba, bare tsoron ɓacin rai. Amma ban san wace kika zaɓa mini ɗin ba. Wannan yarinyar ina da yaƙinin za ku yi zaman lafiya da ita, 'yar manya ce kuma ta san ya kamata. Ina bai baka tabbacin za ta maye maka gurbin Farida. Ita ɗin ma kamar kai ɗin take, kaddara ce ta raba ta da mijinta, amma ita ba mutuwa ba ce, wani dalilin ne na daban." Murmushi yake ta saki ba tare da ya ce komai ba, kuma sam hankalinsa bai hasko masa Anti Sakina ba ko kusa, sai dai a zake yake jin shin wace ce wannan din da har Hajiya take kamanta ta da Farida. Anya ko za a iya samun ta biyun Farida? A ran sai wannan tunani. Hajiya ta ci gaba da cewa, "Ka yi shiru baka ce mini komai ba." Murmushin ya ci gaba da yi tare da cewa, "Hajiya kenan, ai ban ji ko wace ce ba. In Sakina ce, kawar Zahra'u." Wanda ya ji kamar an toshe masa kunne. Shiru ya tsawon 'yan daƙiƙu, Hajiyar ta ɗora da ce, "Amma kuma ba tilasta maka nake ba. Ni dai na yaba da halayyar ta ne. Shi yasa na yi maka sha'awar aurenta." Murmushin da ke fuskar sai ya ƙara yalwata sannan ya ce, "To amma Hajiya, kina ganin za ta amince kuwa?" "Alhamdulillah, tunda dai kai ɗin ka amince, ita za ta amince da yardar Allah." Ƙarin ta yi wannan maganar kafin daga bisani ta ce masa, "Kada ka damu, don wannan za ta amince. Sai dai da farko za ta nuna jin kunya da jin nauyin maganar, amma sannan a hankali za ku daidaita kanku. Allah ya tabbatar da alkhairi." "Amin Hajiya, bari na wuce kasuwa." "To sai ka dawo, Allah ya tsare." A makaranta kuwa Anti Zahra'u ce take ƙoƙarin bugun cikin Anti Sakina ta ji ko akwai wanda take so. Suna zaune a staff room ta dube ta tace, "Wai ke ina yanzu shiru, ko zancen aure ma ba kya yi? Ko dai ɓoye mana ake yi sai lokacin yayi mu ji wani yayi wuf da ke?" Dariya Anti Sakina ta yi sannan ta ce, "Wa ki rufa min asiri, ni yar ubana. Na mutu maza su kai ni ba mata ba, ki raba ni da mazan nan na zamani. Na dawo daga rakiyar su, tsoro suke bani." To bai saurari, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.